Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo ta darasi na bakwai a cikin wannan jerin darussa namu na ajin koyon Java. Insha Allah a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muka gabatar a cikin handout, za mu yi magana ne akan wato yadda mutum zai iya lissafi a cikin ta hanyar Java programming. Wannan kenan. Kamar mutum ya iya yin lissafi a Java programming da ma wasu sauran abubuwa da suka shafi harkar programming, ya kamata ya san me ake nufi da variable, bayan nan kuma ya san me ake nufi da data type. So wannan kenan. In kun lura, yanzu abin da ya kamata mu shine mu fara creating din shi class din da zamu yi wannan program da shi. Misali, zamu creating Java file, sai mu ba shi sunan class din. Misali, zamu ba shi lissafi, sai mu zo mu sanya create. So wannan kenan. Kun ga yanzu mun creating din class mai suna lissafi. So misali, muna iya sanya code din wanda muka yi amfani da shi a cikin shi wannan exercise, abin nan, class namu. Ku ga code ɗin nan kamar haka, I mean, ga shi class ɗin nan kamar haka. So wannan kenan. In kun lura, farko ga nan mun sa sunan class ɗinmu, gashi nan, kuma ga sunan main method ɗinmu nan. Sai abu na biyu shine comment. Shi wannan comment shine muka ce kirkiri folder. Kamar da muka muku bayani can wurin, kamun kwamfuta ta iya ajiye maka wani abu a cikin memory, dole ne ka create din wani space a cikin memory wanda za ta iya ajiye maka wannan abun da kake so ka amfani da shi wurin ko lissafi ko kuma wani abu. Wannan space ɗin da ake kirkira a cikin memory kwamfuta shi ake kira da variable, ko kuma yadda kamar yadda muka ce, maimakon variable za ku iya kallon wannan abu kamar misali wata folder ce da aka creating a cikin shi wannan wato computer memory naka. So yanzu nan in ka ce wannan shi ake kira da declaration. Me muke ni declaration? Abinda muke ni shine muna gaya ma computer cewa ta yi creating ɗin wani ɗan space a cikin memory ta. Wannan space kuma ta bashi suna variable, shi wata bashi suna lamba ta ɗaya, lamba 1 kenan. Ma'ana ta yi creating ɗin wani space mai suna lamba 1 ta yadda za a iya aje lamba a cikin shi, int lamba kenan. Wannan ma muka ce ta yi creating ɗin wani space lamba 2 wanda za a iya aje lamba a cikin shi. Nan ma muka ce ta yi creating ɗin wani space tarawa wanda shi ma za a iya aje wata lamba cikin shi. Haka nan ma muka ce ta yi creating ɗin wani space sau wanda shi ma za a iya sanya lamba a cikin shi. To bayan ka yi creating ɗin wannan space, abu na gaba shine ka zo kuma ka sanya abu lambobin da kake so ka sanya ko kuma abin da kake so ka sanya cikin wannan space na memory da aka yi creating. To misali, wannan kuma hanyar da ake bi wurin sanya ba wani value ko kuma wani abu cikin wannan space ɗin da kai creating ko kuma variable shi ake kira da initialization. Ma'ana za ka initializing ɗin kowane space, ka ce ga abin da za a aje cikin shi. Misali, lamba 1 za a aje huɗu cikin shi nan, lamba 2 za a aje shida cikin shi. Tarawa kuma za a haɗa abin da ke cikin lamba 1 da abin da ke cikin lamba 2, ma'ana huɗu da shidda kenan za a haɗa su baka abin da za a aje cikin tarawa. Sau kuma za a yi tara abin da ke cikin lamba 1 da kuma abin da ke cikin lamba 2. To haka kenan tarawa zai kama da lamba 1 times lamba 2, ma'ana huɗu sau shida. Wannan kenan. So wannan shine muka ni da initialization. Bayan ka initialize din abin, ka sanya value ɗinka, so haga abin da ya rage gaba shine sai ka yi print ln, ma'ana sai ka ce system.out.println tarawa. Abin da kake gaya computer shine ki yi printing ta cikin ta hanyar screen ɗinki, ki yi printing ɗin abin da ke cikin wannan folder ko kuma wannan memory space ɗin tarawa. Me ke cikin wannan memory space ɗin? Lamba 1 plus lamba 2, ma'ana 4 plus 6. Ma'ana kenan kun ga kenan a cikin tarawa muna da 10. To kuma kenan yanzu muka ce abu ki print ɗin abin da ke cikin tarawa. So in muka zo nan kuma muka ce nan ma ta yi print ɗin abin da ke cikin sau. So kuma kenan huɗu a tara da shida 10 kenan. Hudu sau shida 24 kenan. Yanzu idan za mu run wannan program ɗin namu, in muka run shi yanzu, za ku ga ba mu wannan answer tamu. Kuma gashi nan 10 da kuma 24. So wannan kenan. Idan kuma misali muna so mu haɗa da wani abu baya ga wannan abin da za a yi printing na cikin folder, misali mu ƙara wani abu, na iya cewa a tara da shida, ma'ana ki yi printing ɗin huɗu, abin da ke cikin tara, amin, Ki print din abin da ke cikin tara, sana kuma abin da ke cikin tara ki haɗa shi da shidda, sai ki haɗa su gaba ɗaya ki printing. Nan kuma muna iya cewa abin da ke cikin sau, ta yi printing din abin da ke cikin sau tare da ɗebe, ma'ana uku daga ciki, sai ta yi printing ɗin result ɗin. Shi ma wannan in muka run shi, kun gani zai ba mu ansan mu. Kun ga nan wayarin gashi, maimakon sa ta 10 ita sa shidda, ma'ana mun haɗa shidda kenan. Nan kuma maimakon sa 24 ita sa 21, ma'ana mun rage uku daga ciki kenan. Su wannan kenan. Iya mamakin cewa ya aka ba mu sa quotation kamar da muka sanya a baya ba cikin system inda muka yi rubutu a nan wayar. So abin da ke faruwa shine, in za ka sanya rubutu ko kuma text, lokacin ne kawai kake buƙatar sanya quotation, amma lokacin da za ka sa variable ko kuma lamba, to wannan duka baka buƙatar quotation, sai dai kawai ka sanya su kai tsaye yadda suke. Misali, yanzu za mu iya haɗa rubutu da kuma wannan. Misali, in muna so mu ce tarawa is equal to, kun ga wannan tarawa is equal to shi wannan rubutu ne. To kun ga a nan muna iya haɗa su, sai mu sanya shi cikin wato quotation kamar haka kenan. Tarawa, sai mu sa is equal to. So amma in ka gama quotation din, abin da zaka yi, dole ne ka zo ka sanya plus sign tsakanin shi. Wannan plus din ba tarawa yake nufi ba, abin da yake nufi concatenation, ma'ana zaka haɗa rubutun da kuma wannan variable din ko kuma lambar da za a yi printing. So amma idan domin abin da ya kamata ka yi, shi wannan abin wanda ba rubutu ba, ma'ana ko variable ne ko kuma number ce, kamata ya shi kuma su kuma ka sa su cikin su ma bracket din nasu daban, ta yadda zai su fito a matsayin lambobinsu. Shi ma wannan misali sai mu sa mai sau haka kamar haka, is equal to, misali, sai mu zo kuma shi ma nan wurin sai mu sanya wato alamar concatenation. Wannan concatenation din shine ka haɗa wasu abubuwa waɗanda ba kala ɗaya ba a cikin print statement. To kun ga nan mun haɗa rubutu da kuma variable ta yadda za su hito gaba ɗaya kenan. To yanzu idan muka run wannan yanzu, insha Allah za ku ga ya ba mu haɗa rubutu. Kun ga haka ya fi kamar mutum bayanin wannan kaza ga abin da yake ni, maimakon kawai a ga 16 da 21, ana iya ganin kawai tarawa is equal to wato 16, sau kuma is equal to wannan. Idan ka so kuma za ka iya rubuta wato lamba 1 plus lamba 2 is equal to wannan, lamba 1 times lamba 2 is equal to wannan. Da fatan za ku yi wannan da kanku a cikin practical ɗin da za ku yi da kanku. Wannan kenan. Da fatan za ku kasance da mu a cikin darasi na gaba.